Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa. Kashi na 34. Kwantar da murya ta yi, Diya ta dinga lallaɓa shi har abin da ya sha ya ci ƙarfin shi. Daga nan zaune da nauyin bacci ya ɗauke shi. Duk wanda suke Shagari da Lambar na zaune suna kallon shi. Ya zama musu tamkar talabijin. Tun suna mamakin shi har ya fara ba su tsoro. Adiya ta sauke waya tana jin babu daɗi. Bata san ta shaƙu da Aziz har haka ba sai yau da ba sa tare. A hankali ta yada ganin ta kan Aliya, wacce tun farkon fara wayarta ta shigo ɗakin ta jingina ga dressing mirror tana kallon Adiya, yayin da wani irin kishi ke nukurkusar mata zuciya. Ke dai kin ji kunya wallahi, ki yi abin da ko lokacin jahiliya ba ya irinsa ba, mace ta aure maza biyu, tur da wannan kyama da ƙazanta. Mutane suna cewa idan yarinyar mace ba ta taso a gaban mahaifiyarta ba, ba za ta samu ingantacciyar tarbiyya ba. Sai ga shi ke kin tashi a gabanta amma ta kasa baki tarbiyya. Ni da na taso a gaban mahaifinmu na fi ki, hakan na nufin bata iya. Wani irin wuntsulowa Adiya ta sai ga ta a gaban Aliya, ta sa hannayenta bibbiyu ta makure mata wuya, wanda hakan ya sa ta haɗiye raguwar kalamanta. Yadda Adiya ta zazzare mata manyan idanuwanta ya sa Aliya ta shiga taitayinta, cikinta wani irin ƙugi, ta shiga kokawa da numfashinta. Wancan karin kin faɗi maganar banza akan ummata, yau ma so kike ki maimaita? To ki sani ummata gama garin mutane ce. Jiya saba yi wa shirme, idan kika kuskura bakin ki ya sake furta kalmar mara daɗi a kanta, zan manta da cewa ita ce ta kama duniya a tare. Dukkan abubuwan da kike min ina ɗaga miki ƙafa ne ta dalilin da yanzu ko da kuɗi aka ce ki min iskanci ba za ki min ba. Ta ƙarashe maganar a tsawace tare da sakin wuyan Aliya. Tsananin azabar da Aliya ta je sa ta durƙusa akan gwiwoyinta tana tarin wahala, hawaye yana fita daga idonta. Adiya ta kwafa tana huci, sai da ta sassauto daga fushin da ke cinta a zuciya, ta ɗauko robar ruwa da ke kan bedside drawer ta miƙa a Aliya ba tare da ta kalle ta ba. Hannun Aliya yana makirkita ta karɓa, ta ɓalle murfin ta sha ruwa, sai faman sauke numfashi take. Diya, ni fa 'yar uwarki ce amma kike so ki kashe ni, ashe duk ƙaunar da kike kirari kina min iya ta fatar baki ce, tunda har zaki iya raba ni da numfashi na. Aliya ta yi magana tana share hawaye, ga wuyanta da makoshinta sai zafi suke mata. Adiya ta waiga fusace ta sauke mata rinannun idanuwanta kamin ta ɗora da faɗin. Kai tonki Aliya, wallahi tar da hali irin naki. Zuciyata ta kasa daina mamakin ke wace irin ya ce wacce bata san muhimmancin uwa ba. Daidai da sau ɗaya baki taɓa tambaya na umman ba, tana raye ne ko tana mace. Wannan sai bai dame ki ba. Shin ke ba kya jin kewarta tare da son kasancewa da ita ne? Ko mahaukaci ya san mahaifiya, bare ke da kike da cikakken hankali. Idan har su mutanen gidan nan suna kyamarta, ke bai cancanci ki biye musu ba. Ko da ko ta kasance Christians, alhali ma ummata har ta koma ga Ubangijinta tana kan turbar addinin Musulunci. Kuma ba duk mace ce za ta nuna mata ibada ba. Har ummata ta koma ga Ubangiji bakinta bai daina ambaton ki ba. Ta sha zub da hawayen rashin ki a kusa da ita, shine irin sakayar da zaki mata kenan. Jikin Ali ya yi sanyi, san bata ga mahaifiyarta ta rasu ba. Bata taɓa jin shauƙi akan ummata ba sai yau. Dan kullum idan su Hajja suka ɗauko zancenta, ba ta taɓa ji sun faɗi abu ɗaya kyakkyawa a kanta. Ko da yaushe cikin aibata ta suke tare da faɗar mummunan halayenta da yadda ta ajiye ta saboda ba ta son ta. Adiya ta juya ta shiga bathroom ta yi alwala, ba ta sake kula Aliya ba, wacce yanzu take zaune dirshan. Maganganun Adiya ne sai kai da kuma suke mata ƙwaƙwalwarta. Yanzu shikenan ita ko mahaifiyar tata ma ba za ta taɓa gani a duniya ba. Tana nan zaune har Adiya ta kammala sallar tata, tana nan wurin da ta barta. Adiya kuwa ta lanke hijab ɗinta ne ta hau gado ta kwanta tare da juya Aliya baya. Jikin Aliya mace ta tashi ta fice daga ɗakin, sai bayan fitar ta Adiya ta samu ta fashe da kuka, a hankali take shekar kukanta wanda babu mai rarrashinta. Lallai wanda ya rasa uwa shi ya rasa wani ɓangare na rayuwarsa. Sai yau ta ƙara gaskanta hakan. Har dare ba ta sake saka Aliya a idonta ba. Kuma ba wanda ya ɗauko ko da ruwa ne a kofi ya bata. Sai da kawu Ashiru ya dawo shi ne fa ya shigo suka gaisa. Yasa aka kawo mata abinci daga ɓangarensa. Ko buɗe flask ɗin bata yi ba bare ta san menene a ciki. Ta dai yi mai godiya, kwata-kwata bata ji yunwar damuwar da take ciki ta hana ta jin yunwa ba. Can cikin dare Aliya ta kasa bacci. Sai faman juye-juye take tun sanda Adiya ta jefe ta da maganganu akan mahaifiyarsa ta rasa sukuni. Ta waiga ta kalli ƙasan gado, Hajja ce kwance akan ƙatuwar katifa ta tana sharar bacci. Ta tuno da tambayar da ta yi mata kafin ta yi bacci. Hajja, wata tambaya nake so na miki, amma ki min alƙawari zaki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. To yau kuma Wani sanabe kike ji Aliya? Dama na taɓa faɗa miki ƙarya ne? Ban ce ba Hajja. Wannan gaskiya ce da nake so na sani da ta shafi rayuwata. Ko sau ɗaya ya kamata na santa. Dan bambanci na da makaho da bai da ɗan jagora kaɗan ne. Hajja ta kasake tana sauraron ta, mamakin ta duk ya cika ta. Dan tun da Adiya ta girma, ta mallaki hankalin kanta. Bata taɓa jin ta yi magana mai ma'ana irin wannan ba. Kullum cikin shirme da wata take. Don haka duk cikin Hajiya sai ya ɗau laushi. Ki duba girman Allah Hajiya, ki faɗa min gaskiya. Shin da gaske mahaifiyata arniya ce kamar yadda kika sha faɗa a can baya? Sannan da gaske ne tsallake ni ta tafi da Adiya? A taƙaice Hajiya, ina son na sani wace ce Zahira? Na zaɓi sanin gaskiya daga gare ki ne Hajiya, saboda na yarda da ke. A wannan shekarun naki bana tunanin zaki min ƙarya. Dogon numfashi Hajiya ta ja tana kallon Aliya don ta daddaure ta da jijiyoyin jikinta. Dole ta faɗa mata ainihin gaskiya da suka sani. Ba binniya ba na tsawon shekaru ita kanta Hajiya ta gaji da wannan rigingimu. Ai take ganin alhakin Zahira ne ya sa gidanta ya zama lafiya. Cikin mutuwar jiki ta dubi Aliya ta ce, duka abubuwan nan guda biyu da kika lissafa ba gaskiya ba ne ba Aliya. Abu ɗaya zan iya ce miki, da fari mahaifiyarki ba musulma ba ce. Dan ko da ta auri mahaifinki tana addinin Kiristan, daga baya kuma sai ta karɓi musulunci. Sun samu saɓani da mahaifinki sai ta yi fushi ta bar gida. Nan sai ya ce ta ajiye mai yaransa, dama kina wurina, shine ta samu damar tafiya da Adiya ta bar mana ke. Aliya ta sauke dogon numfashi tana jin wani abu yana tsarga mata a zuciya. Dama ga ta da raguwar zuciya da ta fara hawaye. Hajja kenan duk ya isa ka Aliya, ki adana duka tambayoyinki, ba na son ta da zaune tsaye. Ki nemi wuri ki kwanta sai da safe. Hajiya ta faɗa tare da kwanta ta ba Aliya baya, ta rufe idanunta ne don Aliya ta ɗauka ta yi bacci, amma a zahiri idon ta biyu. Aliya tsinta kanta ta yi da kasa bacci sai ta sako a hankali daga kan gadon Hajiya cikin sanda ta murɗa handil ta fice. Hajiya ta buɗe idanunta da sauri ta bi ta da kallo. Gabanta na faɗuwa ko ina za ta je a wannan dare. Kanta tsaye ta damfara ɗakinta inda Adiya take. Ta tura ƙofa ta ji ta buɗe, dama ba ta yi zato za ta iske ta rufe ba. Ɗakin bai da wadataccen haske, don haka ta lulluɓe inda switch yake ta kunna bulb ta hango Aliya kwance ta ba ƙofa baya. Ganin ta idanunta a rufe ta yi zaton ko ta yi bacci ne. Sai kawai ta je ta kashe bulb ta dawo ta lallaɓa ta hau gado ta kwanta nesa da Adiya. Yayin da duk abin da take Adiya tana kallon ta ta ƙasan ido. Tun da asuba Aliya ta silale ta bar ɗakin, ba ta son Adiya ta farka ta ganta. Ta ɓangaren AA kuwa ba shi ya farka ba sai gab da magariba, don haɗin da ya sha mai ƙarfi ne. Yana farka nan Badiya ya fara kira, sai dai wayar ta kashe. Take Lamfar da Shagari suka zauna da shi suna lallashin shi tare da nuna mai Adiya ta zaci har abada, haɗin Allah ne, su ba wanda ya isa raba su. Da wannan suka samu suka ciyo kan shi har ya samu nutsuwa. Bayan sallah ya koma gidan shi dan ya ɗaukar wa kanshi alƙawari ba zai sake kwanan waje ba tunda Adiya ɗinsa ba ta so. Washe gari da wuri ya shirya ya tafi ofis. Shi kansa Daɗi ya yi mamakin ganinsa bai ƙara sarewa ba al'amarin sai da suka shiga mitin. Yadda ya mai da hankali tare da kawo sabbin ideas ta yadda kamfaninsu zai ci gaba. Tun sanda Adiya ta yi sallar asuba ta ɗauko laptop ɗinta, so take ko ta halin yaya cikin satin nan ta kawo ƙarshen badakalar da ke tsakaninta da abin Aliya. Za ta ba shi zaɓi guda biyu, duk wanda ya zaɓa don kanshi. Tana ta yi da Aliya duk da tana cikin yanayi na rashin walwala sai dai ta yi murmushi kawai. Ko ɗazu ta ga sanda ta dinga leƙo ta ta cikin ƙofa da bai ƙarasa rufewa ba. Da alama ƙanwata ta fara hankali duk da ta fahimci har yanzu da sauranta. Hajara duk tana kula da yadda Aliya take abubuwa yau tunda ta tashi kasa jura ta ta tambayi Hajja abin da ke faruwa. Nan dai ta sanar da ta fuskar ta babu walwala ta ce, ni zaman yarinyar nan a gidan nan ya ishe ni. Ji nake kamar akan ƙaya nake. Kamar komai nake akwai mai kallo na. Hatta kayan da mijina na farko ya kawo min na sa su ne a ɗaki, amma ko taɓa su na kasa sai na ga kamar wani sharri za ta sake bi na da shi. Hajara ta yaci zuciya kafin ta ce, ni kaina Hajiya, gidan nan tun da ta shigo bai min daɗi, yaushe za ta bi mijin nata ne? Tsaki Hajiya dai ta cewa ya san musu, shi ma fa mijin nata tsohon najadu ne. Ban ga alamun kamun kai a tattare da shi ba. A ce babba kamar shi yana zubar da kima akan yarinya ƙarama. Ramla ce ta faɗo musu cikin falo ba ku sallama, tana tafe tana gyara zaman zaninta a ƙugunta. Har wani haki take saboda tsabar masifa da ta shigo da shi. Ta wartsa da ido a falon ta ɗauke kai ta fara neman wucewa ciki inda Adiya take. Ran Hajara ɓace ta ce, ke Batulu, uban me kika shigo yi mana a cikin gida? Na ɗauka Hajiya ta miki gargaɗi akan zuwa mata ɓangaren ta. Wani kallo ta zabga Hajara tana huci tana cewa, ashe jiya duka aka yi wa yaro na shine ba munafikin da ya sanar da ni.
To gashi can a kwance ba lafiya, kuma wallahi duk tsinannen da ya dakar min ɗa yau sai ya san me ya aikata. Ina munafukar take? Haja za ta yi magana, Hajara ta yi saurin girgiza mata kai tana nuna mata ɗakin da Adiya take. Nan Ramla ta wuce tana tafa bazar-bazar. Tana shiga Hajara ta ce, Hajiya bar ta muna gefe muna kallo. Ai maƙiyin maƙiyinka abokinka ne. Mu in ta hana mu shan ruwa ita ma sai a hana ta, kin ga ta gaji ta koma. Ramla ta bankaɗe ƙofa da ƙarfin gaske daidai lokacin Adiya tana gyara gadon da ta tashi. Tunda ta ɗan kalli gefe ta ga Ramla ce ta ɗauke kai ta ci gaba da abin da take yi. A fusace Ramla ta ce, ke dan abu ta kazarki ne sa rikice da zaki dakar min yaro kuma ki kwanta ki bacci? Wallahi baki isa ba. Duk duniya babu wanda ya isa ya sa wa yaro na ciwo kuma ya kwana lafiya, kin ji na faɗa miki. Adiya ta ɗau filo ta maida sannan ta fara ƙoƙarin ninke bargon da ta yi amfani da shi. Babu alamun ma za ta kula Ramla. Nan fa zuciyarta ta sake ɓaci ta ce, ke yau sai na ga uban da ya baki ikon ci gaba da raina mu a gidan nan. Nan ta leƙo waje tana ƙwalla Nuhu kira, ashe da shi suka zo, tsoro ne ya hana shi shigowa. Hajiya da Hajara suka kalle ta, nan suka zauna suna kallon ikon Allah. Adiya tana gama ta fito falo ta wuce inda ta ga an ajiye kayan breakfast. Ta haɗa tea ta dawo cikin falon ta zauna. Daga can gefe tana sha tana kallon wayarta. Wannan abu ba ƙaramin ƙara hasala Ramla ya ba. Nan ta fara kutuntumo a sha tana yi tana cewa, bai wani haƙuri ko kuma wallahi kima na miki tsinannen duka. Ai ko banza a matsayin ƴata kike. Jin haka yasa Ajiya ta ajiye kwaf ɗin da ke hannunta ta kallo Haja ta ce, Haja, me kika ajiye a ƙasan katifar ki jiya? Kallon mamaki ta mata, nan ta tuno da kuɗin da ta amsa gun Sule za ta yi gudunmawar haihuwar da aka yi a dangi. Kallon Hajara ta da sauri ta ce, Hajara, duban kuɗin gudunmawar nan. Da sauri ta miƙe ta ciki tana duba ta gaba komai, nan ta fito sauri ta sanar da ita. Ramla ta ja tsaki ta ce, wannan ba matsala ta ba ne, uwar ki zance kika kawo raini a gun nan. Nan da nan yanayin fuskar da ya canza, ta kalli nan fuskar ta babu yabo ba fallasa. Wata shakuwa ce ta ƙwace mai saboda tsoronta da ya ji ya sake da mai ta ce, wuce ka je ka ɗauko kuɗin Hajiya da ka sata kafin jikinka ya gaya ma. Yawon bakin sai ya haɗiya zai magana a fusace ta ce, wallahi ka bari na sake magana a police station zaka kwana. Uban me kake da kuɗin da baka kunyar satar kayan mutanen da ke gidan nan? Hajiya ta sa salati ta ce, kai dai Nuhu kayi asara wallahi. Ni tun yaushe nake cewa ana min ɗauke-ɗauke a gidan nan, amma duk sanda ne magana sai a ce almajirai ne. Ramla za ta yi magana, Adiya ta yi saurin katse ta tana cewa, malama ba da ke muke magana ba. Sannan wallahi kin ji na rantse in har yaron ki bai dawo da abin da ya ɗauka ko ya sanar da abin da ya ba, 'yan sanda zan kira. Shi yasa a duniya kake buƙatar uwa ta gari. Tun da zarar ka samu uwar da bata san me take ba, to fa dama yaron tarbiyyar su sai addu'a. Don haka ni a matsayina na babba a gidan nan, ni zan gyara duk wani yaro zama tun da ke baki san ya ake ba. Wangale baki Ramla ta yi tana son ci gaba da bala'i, tana tsoron kar 'yan sanda su zo a yi gaba da yaron, don tabbas da ta san akan sata ne ma ba za ta zo ba tun da Nuhu ya saba. Amma dan ƙarya sai ce mata wai kawai ɓangaren Hajiya ya zo, shine Adiya ta rufe shi da duka tana zagin shi. Yadda Adiya ta wurga Nuhu wani kallo ne yasa ya yi saurin haɗe hannayensa ya ce, Hajiya ki yi haƙuri, wallahi na kashe kuɗin amma wallahi ba zan ƙara ba. Salati Hajiya ta saka ta ce, kai dai Nuhu na garin da za ka yi hankali. Daga kai har uwarka, ni dai wannan an ɓata min zuriya a ce har da ɓeraye a gida. Ramla ce ta yi kamar an tsunduma ta a ruwa an ciro ta saboda kunya da ta ji ta kama ta. Nuhu ta rufe da duka cike da masifa tana cewa, sata, eh lallai Nuhu ni zaka ji bala'i, wallahi baka isa ba. Adiya kwab ɗin da ta ɗauka kamar bata san me suke ba ta bar su a nan falo ana zage-zage dan tana magana Hajara na yada mata bakar magana. Haka Ramla ta fito kamar za ta yi kuka ta wuce ɓangaren Suleiman Wamako. Sai dai tana shiga ta ga Salwa tana zuba mai abinci yana murmushi. Hanci ta turo sannan ta fito bazar-bazar ta koma ɓangaren ta kamar za ta yi hauka dan ɓacin ran da take ciki. Ahmad Maciɗa ne ya gama cin abinci a gida ya kalli A gaba ɗaya ya laushi kwana ɗaya har ya canza. Tare suka dawo daga ofis ne ya ce su taho gida tare. Gyaran murya Ahmad Maciɗa ya ce Aisha ta dawo gida saboda ta kasa nutsuwa da haihuwa ita kaɗai a gida. Don haka kar matsalarka ta sa hankalinta ya tashi. Ka dai san likita ya ce tana buƙatar hutu. Eh ya aje cokali ya ce, Daddy, contract ɗin da muka yi da wannan dokta ɗin na rubuta letter na cancelling na contract ɗin nan. A fusace Ahmad Maciɗa ya kalle shi ya ce, ka san me kake cewa kuwa? In yi suyin ɗin mu fa. Eh ya runtse ido zuciyar shi na tafasa yana cewa, shikenan Daddy. Haka zan ci gaba da harka da shi bayan neman ƙwacin mata yake. Abdul, ba za ka iya raba personal life ɗinka da aiki ba kenan? Kasa magana ya saboda wani abu da ya tokare mai makoshi ya kalli Daddy ya ce, Daddy, wallahi bata aure shi ba. In har za a iya yin ƙarya irin wannan, baka tunanin akwai abin da ya zo yi kamfani ɗinmu? Ita ɗin Adiya ta ce ma haka? Mahaifinta da ‘yar uwarta fa. Ko kana son ce min su ma ƙarya suke mata? Na fahimci kana son matarka, sai dai kar ka manta ba matarka bace yanzu. Dole mijinta na farko shine mijinta.
Takaici ne ya hana shi magana, kawai sai fito daga gidan. Safina har ta aiko Ummi ta sanar da shi tana kiran shi, aka ce ya fita. Tana yi a motar Daɗi suka fito, hakan yasa ya fara tunanin kiran direba ya kai shi gida. Tsaki ya dan ganin dare ne, ya san kuma ya koma gida. Nan ya tana da motar Safina, bari ya amso ɗinta kawai. Bai san shiga gunta don har yanzu zafin abin da tawa Adiya yake, hakan ya sa ya wuce ɓangaren su Ummi don ya sa ta amso mai. Yana shiga falon ya hango Fatima kwance akan kujera tana waya. Har wani murya shagwaba take, mamaki ne ya rufe shi. A fusace ya karasa ciki ya fuske wayar. Tsoro ne kama da ta ce, "Yaya?" Kallon ta ya kalli wayar wacce aka yi saurin kashe kiran. A fusace ce, "Don dan iskan yaron da ya zo nan ne ko?" Jikinta ne ke rawa, ta rasa me za ta ce. Miƙa mata wayar ya ce, "Buɗe ki bani lambar shi." Gabanta ne wani irin faɗuwa, ta ce, "Ya dan Allah kai haƙuri, ina son shi." Idanuwa ya ware yana kallon auta. So a wannan age ɗin nata? Shi a haka ma bai yarda da su ba. Wayo Fatima ke mai maganar su. Fatima tana hawaye tana cewa, "Dan Allah ya yi kai haƙuri ka bar ni da shi." "So kike ce min ko? Ba na namba shi, kar ki bari raina ya ɓaci." Hawaye ta shiga yi ta kasa ba da namba dan kuwa bata isa ba. Gani yana tako inda take yasa ta yi saurin deleting ɗin nambar. Eh, mamaki ya kama shi dan ya ga sanda ta goge. A fusace ya fito daga gidan. Lallai dole sai ya nemo saurayin Fatiman nan. Kuma mai raba shi da shi sai Allah. Dan tabbas shi ne yake neman canza kanwar shi tunani. Dan kuwa ɗabi'unta na da ba haka yake ba. Waje ya fito don gidan mahaushin kowa yake ji. Nan kira Lamfad akan ya taimaka ya kai shi gida. Yi mamaki sosai. Jin shi wai yana kusa da unguwar, don ko minti 5 bai ba sai gashi. Shiga motar yana masifa ya ce, "Me kake kai kuma unguwar tamu?" "Sako na zo amsa, ashe rabon zan maida ka gida ne." Baki ya taɓe ya ce, "Kai a yanzu ka zama sauna, dan na kula duk ka zama wawa akan soyayya." Dariya Lamfar ya sa sosai kafin ya ce, "Har kura ce za ta ci da kare maye? To ba gara ni ba akan ka? Ai kai da alama Adiya ce rayuwarka. Dan san da kake mata kaf cikin mu ba wanda yake irin shi." Yi maganar yana ci gaba da dariyar mugunta. Goshinsa ya dafa ya kwantar da kai yana cewa, "Ni ba so ba ne, shaƙuwa ce kawai ke sa ni jin ba zan iya rabuwa da ita ba." Ko ba shaƙuwa ba. Jiya ba zai iya ci gaba da magana da Lamfad ba har an buɗe gate ɗin gidan ya yi saurin cewa, "Lamfad, wuce da na gidanka, bana jin zan iya kwana ba Diya, don ko jiya da ƙyar ne bacci." Kai Lamfad ya girgiza ya juya mota yana cewa, "Kai ne ma Sharukan a wannan abu kamar a littafi." Adiya tana zaune a ɗaki bayan sun gama magana da Asi, sai ga saƙo ya shigo wayarta. "Diya, ki yi haƙuri ki yafe min, na san ban kyauta ba, sai dai ki ma baki kyauta ba. Zan daina abin da duk nake miki. Na da Aliyata, in har kika bar min dan Allah Diya ki bar min shi, ke ba san shi kike ba." Ajiye wayar tai tana tunani na wasu mintuna kafin ta miƙe. Fitowa ta yi ta nufi ɗakin Hajiya. Har sun kwanta ta yi sallama. Ga mamaki Hajiya ta kalle ta ta ce, "Ki kuma fa?" Kallon Aliya ta ce, "Taso." Idanuwa ta kifta cike da tsoro. Adiya ta ce, "Wuce mu je." Yi magana tare da yin gaba. Aliya ta miƙe ta kalli Hajiya ta ce, "Ba komai Hajiya, zan daki baccinki." Ɗakin suka shiga, tana tsaye tana ganin Aliya ta shigo ta maida ƙofar ta saki. Wucewa ta ta kwanta akan gado ta ce, "Liya, kina tunanin Aziz zai aure ki bayan na rabu da shi?" Daga nan tsaye Aliya ta ce, "Eh, yana suna ne." "Ya ce miki?" Kallon mamaki ta mata kafin ta ce, "Eh, a'a, amma dai ni ina son shi." "Kashe wutar, bacci zan." Adiya ta faɗa tana jan bargo. Aliya ta kashe ta fara tunanin abin yi. Fita za ta yi ko kwanciya za ta yi? Nan ta wuce gadan-gadan ta kwanta a gefe. Shiru suka yi kowa da abin da yake ayyana a ran shi. Can Adiya ta ce, "Saboda Aziz kika haɗa baki akan a kidnapping ɗina?" Wani sanyi jikin Aliya ya ta ce, "Ki yi haƙuri, ban san me ya shiga kaina ba ne. Kuma na ga mijinki ne, ba zai cutar da ke ba." Murmushin takaici Adiya dai ta ce, "Ina tunanin ta ina zan fara fixing ɗin rayuwarku da behaviors ɗin Liya. Kar ki ƙara saka Aziz a tsakiya ki ce saboda so kika koma haka. Kin san har yanzu baki tambaye ni komai game da Umma ba, kuma ummar ki ba? Ni ya ko me za a ce miki, mahaifiyarki mahaifiyarki ce. In har ke ɗin mace ce mai tunani fa. Babu wani excuse akan abin da kika aikata. Dan ina ta son na tattara abubuwan da kika yi na auna su na ga ta ina zan fara, sai dai rashin nuna darajar Umma da kike yasa ina zama speechless. Kina tunanin mahaifiya wasa ce? Kin san ya ta a rayuwa?" Adiya ta yi shiru saboda kuka da ke neman zuwar mata. Miƙewa ta yi kawai ta fito toilet saboda ta kasa mai da hawayenta. Jikin Aliya ne mugun sanyi. Nan da nan ta ji hawaye sun ciko mata. Wayar Adiya ce ta yi vibrating, kallon wayar ta yi ganin Aziz a jiki ya sa ta runtse ido. Hannu ta kai ta ɗauka ta kara wayar a kunnenta. "Kwafi, please kina ina? Kwana ɗaya da ne ban ganki ba, jin shi nake kamar shekara, please diya kina ina?" Gaban Aliya ne wani irin faɗuwa, da sauri ta kashe wayar ta kifa ta sannan ta miƙe ta fito.
A falo suka kicibis da Adiya, wacce ta fito daga toilet. Kallon juna suka yi. Adiya kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ita ma Aliya haka. Har Adiya za ta shiga ɗaki ta je Aliya ta ce, "Diya, yi a hankali da M Tafida. Ban san me yake da shi a kanki ba, but ya tabbatar min in ya fito da wani abu, ki da kanki zaki bi shi har Kano. Sannan akwai plan da suka yi da Daddy akan kamfani, ban dai san menene ba, amma na ji suna magana akan bankruptcy." Tana kai nan ta shiga ciki ta bar Adiya a nan tsaye. Me M Tafida yake da shi a kanta da har zai ce da kanta za ta bi shi Kano? Kuɗi ne kaɗai tsakaninta da shi a iya saninta, kuma wannan shi ya san ba zai taɓa sa ta ta bi shi Kano ba. To menene? Haka ta shiga ɗaki ta zauna a bakin gado, sai kuma ta miƙe ta fara safa da Marwa ɗakin. Menene yake da shi? Gaba ɗaya ta kasa tunanin komai. Daddy fa, ya za su yi su lalata kamfani ɗin? Cak ta tsaya. Nan da nan gaban ta faɗi. Da sauri ta ja wayar ta kira yayi. Har ya kwanta ya ji wayar shi tana ƙara, ya saurin jawo ta yana ganin Adiya. Ya saki ajiyar zuciya ɗauka da sauri. "Aziz, ka yi revoking na contract ɗin da muka yi da mutumin nan?" "Eh, na ajiye shi Miss Barisa akan gobe ta aika mai da safe." "Menene? Na ma ɗauka kira ki kai ki ce na zo ki gani." Da sauri ta ce, "Aziz, you need to get the better back, inna lillahi." Mamaki ne ya kama shi ce, "Why, ba dai ke ma so kike na ci gaba da harka da shi ba?" Hankalinta a tashe ta ce, "Aziz, compensation za su nema mai yawa wanda kuma laifin namu ne. Dole duk abin da suka nema kotu ta sa mu biya su. Daga nan kamfani ɗinmu za mu saka komai, dole mu sai da shi." "What?" Hankalinta a tashi ta ce, "Ka kira Miss Barisa." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Hankalinta ya mugun tashi. Ba sai minti 5 ba Aziz ya sake kira ya ce, "Diya, wai marketing manager ya amshi letter ɗin?" Hankalin Adiya in ya dubu ya tashi. Kashe wayar dai ta fito waje, ya za ta yi? Ya za ta yi? Naziru ta kira ya zo ya taimaka mata. Dole ne ta duba gida don a yanda ta san suke ba zai bar wannan letter ɗin office ba, dole zai taho da shi. Sai dai in kuma ya ba M Tafida already. A kamfanin Adiya ta je ta tsaya tana jiran ƙaraso Naziru kafin ya iso, ba kalar tunanin da bai zo mata ba a rai. Tana hango shi ta sauke ƙarfaffiyar ajiyar zuciya. "Yanzu me kike so a yi?" "So nake ka taimaka min ko ta halin yaya. In ɗauko cancellation letter ɗin. Domin muddin ta je hannun M Tafida na tabbata ba za mu kai labari ba." Naziru shiru yana nazari da yadda zai shiga ɗakin Suleiman Wamako. Can ya sauke numfashi, "Kina ji Adiya? Ta hanya ɗaya muke tunanin zan iya shiga ɗakin Abba. Shine na je da zumar zan karɓi key ɗin mota. Don haka ki jira ni a nan, zan je wurin Anti Salwa mai mata magana, ta fi Umar Ramla sauƙin kai." "Shikenan, ka hanzarta ɗan uwa, ba mu da lokaci, idan ka ga takardar sai ka musanya masa da wannan." Naziru ya juya da sauri, ita kuma Adiya ta nufi parking lot ta jingina da mota. To masu sauraro, bara mu kwana nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.